Jamila sarauniyar mata, Jamila zinariyar mata. Wato Jamila, kullum wutar son ki ƙara ruruwa take a cikin zuciyata. Jamila, tun daga lokacin da na fara kallon ki har zuwa yanzu ban ƙara ganin wata 'ya mace ba, duk kallon maza nake musu. Shi yasa kullum nake neman wata kalmar da zan furta miki cewa ke ɗin ta daban ce. Jamila, ke kyakkyawa ce, kin zarce sauran mata. A radi Jamila, da ashe za a tara min dukkan matan duniya, ashe in zaɓi huɗu, ke zan ɗauka ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Jamila, zuciyata da taki ba za su taɓa rabuwa ba.
So kenan.
Jamila, ina matuƙar son ki fiye da yadda uwa take son ɗanta. Ina fata ba za ki taɓa barin wani ƙaramin abu ya zo ya raba ni da ke ba. Jamila, ke tamkar gishiri ce a cikin rayuwata. Idan na rasa ki zan yi rayuwa ne babu armashi a cikinta. Jamila, akwai wasu lokutan da nake zubar da hawaye saboda ke. Na san za ki ce saboda me? Saboda motsawar sonki a cikin zuciyata da tsintar kaina a matsanancin shauƙi a duk lokacin da sonki ya motsa ko na tuna da ke. Ina fata za ki amince mu rayu tare har abada. A duk lokacin da dare ya yi, ki ɗaga kanki sama ki kalli sararin samaniya. Za ki ga wani tauraro yana saukowa zuwa gare ki. Kada ki yi mamakin me yasa haka yake faruwa. Ki yarda da ni, hakan zai iya faruwa a zahiri. A lokacin da na samu soyayyarki sai na ji tamkar na fi kowa sa'a a duniyan nan. A duk lokacin da na rintsa idanuwana sai na hango ni tare da ke muna tafiya a cikin gajimare. Idan na kwanta bacci babu abin da nake mafarki face ke. Haƙiƙa ina matuƙar son kasancewa tare da ke har abada, a mafarki ko kuma a cikin soyayya babu abin da ba zai faru ba. Ina son ki sosai. Hakan ne yasa nake ji tamkar ba zan iya rayuwa ba idan ba tare da ke ba. Ba na fatan rasa ki a rayuwata. Domin kuwa a duk lokacin da na rasa ki na tabbata rayuwata za ta shiga cikin garari. Ina son ki kuma ba zan taɓa canjawa akan hakan ba.
Bai bar ni ba, kai ma bai
Janguɗa rabin raina, ka iya furta kalamai masu kwantar da hankalin mai sauraro. Shi yasa a duk lokacin da aka ce min ka zo gidanmu zuciyata Allah Allah take ta kawo ni wajenka. Na yi tunanin iya son ganinka take yi, sai daga baya na gano ashe son ka take yi. Janguɗa, kai ne mutum na farko da ka fara haskaka zuciyata da duhun da yake cikinta.
Yaya Jamila, wai ki zo in ji wancan mutumin.
Waye?
Wannan mutumin da ya zo jiya har ya bani cakuleti.
Rabin raina, don Allah ka yi haƙuri, bari na je na ji me ya kawo shi.
A'a, Jamila, gida kuma za ki shige? Kin manta ina jiran ki?
Au, baka tafi ba?
Kamar yaya ban tafi ba? Ke fa kika ce na jira ki. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Kuɗin me wannan a hannunki?
Soyayyarka. Eh, haba, haba, ka dube ni sama da ƙasa ka kalla. Na yi kama da kalarka? Gwara da Allah ya sa ba mu nisa ba, Allah ya kawo min Salman ya fahimtar da ni rayuwa. Ka dube ni fa ka dube ka. Haba, kai ma ai ka san zaren ba kalar yadin ba ne. Kai fa ka dube ka sama da ƙasa ka kalla. Kai a cikin baƙauyen ma kai a daji kake. Ka baro daji, ka baro ƙauyen ku, sannan ka zo cikin birni, a cikin birnin ma unguwar masu kuɗi. Kuma ka rasa wacce za ka ce kana so sai ni. Haba, kai ma ai ka san wannan take haƙƙin bil'adama ne. Ni ce ma sakarya shashasha da na tsaya kula ka.
Rufe min baki, kar ki kuskura ki ce za ki faɗa min duk maganganun da suka fito daga bakinki. Dan na ce ina son ki ba wai hakan yana nufin na baki makullin wulaƙanta ni ba ne. So hauka ne? Na ce ina son ki ne saboda na aminta da ke. Soyayya farin ciki ce ba wulaƙanci ba, ina son ki san wannan.